Mutanen da ke fama da lalurar galhanga ko autism a Najeriya suna fuskantar ƙalubale da dama da suka hada da nuna wariya da ƙyama da kuma ƙarancin masu karantarwa na musamman. Domin cike wannan gibi a Kano da ke arewacin ƙasar, wata Ba'amurkiya mai suna Laura Sharp ta buɗe wata makaranta ta musamman domin taimakawa yaran da suke fama da galhanga. Alasan Bala na ɗauke da rahoton.
Laura Sharp, wacce 'yar asalin jihar Alabama ce da ke ƙasar Amurka, ta koma jihar Kanon Najeriya da iyalanta domin buɗe wata cibiya mai suna Shield City Empowerment Initiative, wacce ke taimakawa yara masu buƙata ta musamman. Ta ce yara da dama a arewacin Najeriya da ke fama da lalurar autism da wasu larurori makamanta ba sa samun damar shiga a dama da su a harkokin ilimi da ma na yau da kullum, saboda rashin kula da su da ma ƙyamar da ake nuna musu.
Here in northern Nigeria, there are not a lot.
A nan arewacin Najeriya babu isassun masu baiwa yara masu buƙata ta musamman dama wajen a fahimce su. Na fahimci cewa yara masu buƙata ta musamman da dama da ke kula a gidajensu, saboda rashin fahimta daga iyaye da ma 'yan uwa har ma da mutanen gari, suna ganin waɗannan yaran a matsayin masu aljannu ko kuma wani abin ƙi. A nan cibiyar tamu muna koyar tare da fahimtar da yara daga haihuwa zuwa shekaru 30 da ke da buƙata ta musamman.
Da taimakon 'ya'yanta uku, Laura na gudanar da wannan makarantar koyar da yara masu lalurar autism.
We provide play therapy, physical therapy, and
Ni da 'ya'yana muna taimaka yara masu larurar autism wajen yadda za su dinga wasa da rubutu da kuma karatu. Haka zalika iyayen yaran na zuwa domin su ma su koyi abubuwa kan 'ya'yansu da ma me ke faruwa da 'ya'yan nasu, tare da sanin abin da zai sa a kai su asibiti da ma sauran abubuwa.
Take their child to the doctor and what is it like to have a child like that.
Hafsat Suleiman Yusuf uwa ce ga ɗaya daga cikin yaran da ke fama da autism kuma suke zuwa wannan makaranta. Ta bayyana wannan ƙoƙari na Laura a matsayin abu mai matuƙar amfani ga yara masu lalurar autism.
She taught me how to go about being patient, tolerate.
Ta koya min yadda zan yi haƙuri da ɗana mai larurar autism. Ta koya min yadda zan masa uzuri, musamman ta hanyar sauraron sa, wanda daga haka muka fara da ita. Ta ci gaba da koyar da ni yadda zan kula da ɗana Abu, yadda zan yi magana da Abu, gashi yanzu ni da Abu muna magana, muna fahimtar juna. Kowa a gida na murna tare da jin daɗin mu'amala da Abu.
Laura Sharp ta ce tana samun kuɗaɗen gudanar da wannan cibiya ce ta hanyar taimako daga mutane, a yayin da take fatan samun ƙarin taimakon kuɗaɗe domin ci gaba da taimakawa waɗannan yara masu autism da sauran larurori makamanta a Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Alhassan Bala, Taskar VOA, Kano, Najeriya.